Gwamnatin jihar Gombe ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin shiga jerin jihohi da aka daina yin bahaya a fili. Kwamishinan Muhalli na jihar, Sa'idu Muhammad Fawo, ya bayyana irin matakan da jihar ke ɗauka don yaƙi da mummunar ɗabi'ar da ya ce tana da hatsari ga lafiyar jama'a.
Shi da muka je din Abuja muka samu sai da bincika, akwai abin da kira WASH policy namu na Gombe State, wanda an yi aiki a kai amma ba kai wa majalisun zartarwa abin nan majalisar yawwa. So yanzu yadda nake maka maganar nan, report din yana Ministry of Justice, suna dubawa. In ya bi ka'ida da komai, ba mu fita daga wani abin da ya kamata mu yi ba, za mu kai wa His Excellency saboda samu a forwarding wa majalisa samu su yi passing din shi. To in an passing wannan law din, wannan dokan, shine duk zai dinga kula da duk wannan ɓangaren, da duk in an kama ka ga duk abin da ka yi. Don yanzu na mai zuwa muna kama mutane amma ba bisa ka'ida ba ne. Mun kama su mun dogara akan meye ne, amma ba taɓa yin wannan abu kuma ba da jima ba na mu yi shi. Don jiya na samu shi House Committee Chairman on Water and Environment, na mishi magana a kai, kuma yana jira mu samu mu kawo shi.
Kwamishinan ya ƙara da cewa ƙananan hukumomi na da gagarumar rawar takawa don tsaftace muhalli da wayar da kan jama'a game da hatsarin yin bahayar a filin Allah.
Ana magana za ba su autonomy nasu. So akwai abubuwa da gwamnatin suna yi, ba za su iya zuwa su yi a can ba, su ci tilasta musu ba. Amma ya kamata su ma, tunda kusan kowane kamar ministry da ake da shi a state akwai ɗan department da ake da shi a local government, ya kamata su kimanta kuma su ɗan yi nasu, su ma su tabbata wannan abun an tafi tare. Kuma kaga ba zo an ce Gombe State za ba su certificate na open defecation ba, an ce ana bi local government by local government ne. To su ma gaskiya akwai ruwan da su taka sosai. Kuma nan ba da jima ba za mu tara su, mu sanar musu kuma mu nuna musu muhimmancin yin wannan abun da kuma irin tallafin da su samu. Ba ma tallafi ma, don ma lafiyar mu. Don ka san ka je kai bayan gida a buɗe, ka cuci ɗan adam kuma ka cuci wani ma, ba daidai ba ne. In ma ka duba shi a cikin Kur'ani ne ko kuma a cikin Bible, bai kamata ka je ka cuci wani ba. Kuma banda shi kuma irin cutan da zai iya kama mutane don yaɗuwan cuta da sauransu, duk da gari wannan abu ake samu. So kuma mutane gaskiya ya kamata su yi haƙuri, su duba su gani lokacin da suka matsu, su samu wajen da aka keɓe ya kamata a yi wannan abun. Kuma mutane wanda suke da su bayan gida a gidajensu, su tabbata sun tsaftace shi sosai. Don ba wai kawai a yi bayan gidan ba ne, ya zama a tsaftace yake, saboda in an yi hakan ne zai hana cututtuka suna ta yaɗuwa da sauransu a cikin jama'a.
A baya-bayan nan gwamnatin jihar ta Gombe ta samar da shirye-shirye da yawa na kula da muhalli da yaƙi da yin bahaya a fili, ciki har da gina banɗakai a wuraren taruwar jama'a, matakin da ya jawo mata yabo daga jama'ar, musamman masana harkar kula da lafiya da muhalli. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.